Ta karkaci nama ka bata garin rogo, irin abin da ka cin ta ci. An fahimci wannan ko? Sannan kuma a wani fahimtar, kun kalli hadisin da kyau, hadisin yana nuna haramun ne namiji ya hori mace da yunwa. Mage dabba wata ta tsare ta bata bata abinci ba, Allah ya kona ta, ina ga dan adam. Wasu mazajen suna da wannan ɗabi'as. Duk abin da zaka horar da mace da shi, kakka yi da yunwa, bai da kyau, ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana ce in ka ci ta ci, ka ciyar da ita, ma'ana ka ciyar da ita da nassin abin da ka ci, da nassin abin da ka ci. Wani ya kira ne ce, dan Allah malam, ga abokinmu a waya, kai mai nasiha ko mu zo mu same ka. Na ce a wayan ma yayi. Me ya matsala? Ce yana da matsala babba. Menene ita? Matan shi uku. To menene illan mata uku? A'a, ba matan ne illan ba, baya ce fa ne sai gidan da yake. In ya zo nan gidan, to ranan zai ce fa ne a nan. In ya fita, to ke azumin kwana 2 ya ganki. To wannan ko shakka babu zalunci ne, ko shakka babu zalunci ne, ba daidai ba ne. Kuma kawai ta ce to ai shi yasa aka ce ba su da kuɗi kan su yi auren. Wannan ba talauci ba ne, ɗabi'a ne. In ya fi ɗangwata kuɗi zai yi. Wasu mazan ɗabi'ansu ne. Allah ya shirya.